Na gode wa Allah ba da iya wancan harkar kaɗai na tsaya ba, ina da business ɗina wanda na dogara.
Hada-hada a gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, eh, hada-hada, a gidan hada-hada,
Yau barka da aiki.
Me kake so a kawo ma?
hada-hada,
Turare nake so mai ƙamshi, mai kyau wanda duk inda na shiga za a yaba da shi.
Gidan ka zo.
Yawwa.
Gobe ma sai ka dawo.
To nawa ne wannan?
5,000 ne ba tsada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Salamu alaikum.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Ƙawata, kin ga na dawo ko? Wallahi in gaya miki dai kin ga kawai ina ganin ki na cikin kwanta mai ina son ki da kawai.
Allah sarki, dama haka Allah yake kin ya haɗa ka da wancan.
Ke bara in baki labari.
To,
Kin ga wannan mutumin da muka shigo da shi gara ne. Zuwa ne kawai na wanke sa ba ki ga ya sai mun kayan 10,000 ba.
na gani kuma yana son ki.
Ai in gaya miki gara ne a gidansa nake a zaune da ni yar bautar ƙasa ce.
Gara!
A gidansa ma nake a zaune. Babu abin da na rasa, ci na sha na komai yana yi mini wallahi.
Allah! Yanzu shi tsakanin shi da Allah ya dube ki zuƙeƙiyar mace kyan son kowa kin wanda ya rasa. Ai shi ma ya san zaren ba kalar yadin ba ne.
Kin san garorin nan da ƙoƙari.
A wallahi na ma ga ƙoƙarin shi.
Kin ga pizza ta, shawarma ta, lemo na, babu kala abin da baya siya min, har kek ɗin za a bani.
Allah!
Wallahi ƙawata.
Kai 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 kai! Irin garorin nan fa sun fi daɗin harka. To za ki dinga
Kin ga dai bara in tafi. Zan dinga zuwa insha Allah, bara dai na tafi.
To shi kenan.
To na gode sosai ƙawata.
To na gode, sai an jima.
Okay. Eh yauwa ƙawata.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Wannan yarinya da aka kaɗa ta biya kuɗinta, bari mu mata tik.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Ga kilina dai da yake, Ustaz ma dai ya biya nasa. Kilina dai bai bayar ba. Bari ya mai.
Salamu alaikum. Bismillah malam.
Aminu alaihi salam. Ah, manyan baki. Da taimaki malam.
To malam, kaga wannan shine yaran gidan.
Ah, manyan baki.
Kuma nan gidan ba irin baɗa da ba a yi. Karuwai ne, ‘yan daudi ne, matan aure ne a je a ɗauko su a kawo su, zawarawa ne a ɗauko a kawo, ‘yan mata ma a ɗauko a kawo, idan ma namiji ne a ɗauko a kawo. Saboda badalar da ake a nan, kuma banda shaye-shaye da za a ringa yi na ƙwayoyi da zuwa shan wiwi da sauransu ne. Duk ya ɗaure musu gindi gashi.
Kai ɗana,
Ah, malam.
ka shiga cikin kowane ɗaki a cikin gidan nan. Ko mace ko namiji kuma kowaye ma yake a cikin wannan gidan, ka tattara mishi, ina son ganin sa.
Ha. Kai! Muna da. Na'am, ku gudu, ku gudu. Nasa.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Subhanallah.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
To malam, kaga gidan ne nan.
Eh, hada-hada.
Ba irin abubuwan da ba a aikata a cikin wannan gidan.
A gidan hada-hada.
Neman mata ne, ‘yan mata ne, zawarawa ne, ‘yan daudi ne, da kuma maza da maza, da shaye-shaye na wiwi da sauransu, ba abin da ba a yi a cikin wannan. Wai ma har an sa wa gidan gidan hada-hada. Kowa ya zo ya shalholiyarsa a cikin wannan gidan.
Subhanallah.
Kuma shi ɗan mai gidan akwai kamashinsa da yake bawa da ɗaki, duk wanda ya ɗauko mace ya kawo ga abin da zai zama cewar ya bashi.
Subhanallah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Kuma shi ma wannan ustazin da kuke ganinsa ya sani ne ya take sanin iliminsa ya zama cewa ilimin shaidan.
Subhanallah.
Baya yin abu wanda ya zama cewa da jin tsoron Allah. In ban da haka me zai kawo shi ma nan ya zauna cikin wa'annan baɗalolin?
Astaghfirullah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam.
To da farko dai ba mu shigo gidan nan da wani madoki ba. Ba mu shigo gidan nan da wanda zai ce zai kama wani a cikin ku ba. Abin da zo da mu gidan nan shine jan kunne da nasiha, tare da gaya mana abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a littafinsa mai tsarki, tare da gaya mana abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa masu tsarki, tare kuma da dubayya da irin halin zamanin nan da ake ciki. 'Yan mata masu shekaru irin naku matasa, samari masu shekaru irin naku matasa, ba a irin wannan sigar da aka ambata aka ce kuna yi ya cancanta a same ku a kai ba.
Za ka ga in jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Mutumina ka
A gidan hada-hada mata.
Rawa take tsirara fa.
Subhanallah.
Kenan wata ce ta rawa tsirara nake gaya ma.
Da watan azumi kake faɗan irin wannan? Ai baɗala ce wannan.
Matsala ta da kai.
Azumi fa ake kake faɗan irin wannan. Amma wannan ta yi asara.
Kamar ya asara dan ta yi TikTok? Celebrities ne suke yi. Ku matsala kenan yan ƙauye. Gidadawa ne ku ba za ku waye ba.
Mu gani?
Gashi na rawa take tsirara me a ciki to wannan wani abu ne?
Rawa tsirara. Kai. Wannan ta yi asara fa.
Asarar me? TikTok ne fa. TikTok ne. To ni ma TikTok ne.
Karanta ba sassaƙa. Kowa ikonsa yake gwadawa a gidan hada-hada.
Mai gari ya gaya Ya ce ga irin abubuwan da kuke aikatawa a cikin gidan nan, abin da Allah bai yarda da shi ba, ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawa a kansa. Wallahi idan ana aikata wannan al'amarin, in ana aikata kowane irin sabon Ubangiji, wallahi ɗan adam ya sani cewa babu wata halitta Allah da Allah Ubangiji ya halitta wacce za ta iya jure masifarsa da ya tana daga masu saba masa. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganinta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a cikinta. Allah subhanahu wataala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki na cewa inda kamar a ce duniya tana da mutunci, tana da ƙima tamkar faɗin fuka-fukin sauro, Ubangiji ice da bai ba wa kafiri ruwa maƙwallo ɗaya ya sha a cikinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ice a duniya, wannan duniya da kuke gani mal'unatun, wannan duniyar tsinanniya ce, wa mal'unatun ma fiha, duk abin da yake cikin ta tsinanne ne. Illa zikrillah, sai dai ambatan Allah wa ma walahu da abin da ya sha, amma komai lalatacce ne, dan iska ne. Yaushe za ku biyo wa jin daɗin wannan sararin duniya, jin daɗin saduwa kowace iri ce tana wuce minti 5, kowace irin saduwa ce tana wuce minti 5, ba ta wucewa, amma ta haifar maka da bala'in da ba za ka iya ɗauka ba. A gidan duniya ta zubar maka da mutunci, ta zubar maka da kima, ta zubar maka da daraja. Babu mutumin da zai iya duban ki in kina aikata irin wannan aikin ya miki duban mutum ne kirki, babu. Abin da ke kallon ki kazanta ce. Wanda ma zai zo ina neme ki, da zarar an ce wani abu ya same ki kin
Sai ai sati ban da tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna na suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce.
A baka ce iri na isa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bulitin yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai din da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.